بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1430, wanda a lissafin Bature ya daidai da wannan shekara ta 2009. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratu Maryam. Kamin mu ci gaba da karatu, labari ya same ni ta hanya ingantacciya cewa ɓangaren da mata suke zaunawa, inda suke waɗanda suka zo sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma, ana samun surutu da yawa a wannan gefe ɗin. To haramun ne mace ta zo wajen karatun Alkur'ani mai girma a samu tana surutu. Idan an zo karatun Alkur'ani mai girma, abin da ya zama wajibi shine a saurara. Maganar Allah ake karantawa. Ko mahaifinka yake magana, ya kamata a ce ka saurara. Balantana ana faɗin maganar wa? Maganar Allah Maɗaukakin Sarki. Bisa wannan muna musu nasiha su ji tsoron Allah. Duk sanda suka zo wajen tafsiri, to su zauna a inda aka tsara musu, can suke zama.
Kuma su daina ɗaga muryarsu suna yin tashwishi yadda zai zama sauran mata da ke son su saurari wa'azi ba sa samun damar saurarawa. Sannan labari ya ƙara samuna ta hanya ingantacciya, idan aka tashi daga karatu, yayin da za a tafi, mata suna yin gaugawa tashi, yadda a wasu hanyoyin akan samu gaurayuwa tsakanin maza masu komawa daga wajen karatu da mata masu komawa. To haɗuwa tsakanin maza da mata haramun ne, Musulunci bai yarda da shi ba. Akwai hatsari ki zo ko ka zo wajen sauraron Ƙur'ani, maimakon ka koma da lada ko ki koma da lada, ki koma da zunubi. Kun ga kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kenan. Da ki zo sauraron tafsiri ki koma da zunubi, da kwantawa gida kika yi bacci da kin fi samun sauƙi. Aƙalla ba ki samu zunubi ba, ya fi miki sauƙi akan wajen neman lada ki samu zunubin da watakila ya fi ladan yawa. Allah ya gafarta mana. Allah ka ba mu ikon aiki da littafinka. Na'am, Allah rama, ko za ka iya tuna yadda muka kwana?
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
To mun ji wannan alama.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة، فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Waɗanda ba za su shiga gayya ba a cikin masu sakaci da sallah, mun yi bayanin me ake cewa gayya. Allah ka raba mu da fadawa gayya a ranar tashin alkiyama. Allah madaukin sarki ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Bayan ya tuba, wa amana, sannan ya imani. Ya tuba sannan ya ne ya yi imani. To bayan ya tuba ya yi imani, sannan sai ya ci gaba da aikata nagartattun ayyuka. Sai Allah ya ce fa'ula'ika, to suka irin waɗannan, yadkhuluna aljanna, suna shiga cikin aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su wani abu ba, ma'ana ba za a tauye musu wani abu ba a cikin ladarsa, wato ladar da suka samu. Wannan aya, Allama Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce malamai sun yi istidlali da ita akan cewa barin sallah kafirci ne. Ya ce domin idan kuka lura a baya da aka yi magana waɗanda suka yi sakaci da sallah da makomarsu, ya ce sai aka ce a gayya za a sa su. Gayya ɗin na rami ne can ƙarƙashin wuta, duk wanda ya shiga wurin ba zai fito ba. Muminai masu sabo ana aje su a sama-sama ne a wutar, yadda a wajen ceto za a cece su a fidda su daga cikin wannan wuta. Amma kafirai da munafukai masu munafurci na aƙida, wayanda yake su ma kafirai ne, su ne ake kaiwa ƙarƙashin jahannama, wayanda ba za a taɓa fidda su ba har abada. To kun ga masu barin sallah sai aka ce can za a kai su. Kenan kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Kun ga kafirci ne kenan. Ya ce to ayar da ta biyo baya sai ta ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Sai aka ce wa amana, sannan kuma yi imani. A to ai can baya ba a ce sun zama kafirai ba, sallah aka ce sun bari. Amma da aka zo wajen tuba sai aka ce bayan sun tuba sai sun yi me? Sai ko sun sake imani. Kenan barin sallar da suka yi sun rasa imani ko ba su rasa ba? Ya ce to wannan kalma wa man amana ɗin nan ita ta nuna maka cewa sun zama kafirai original da barin sallah. Allah ka gafarta mana. Sai Allah madaukin sarki ya ce waɗannan su ne za su shiga aljanna waɗanda suka tuba. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Wanda ya tuba daga zunubi to kamar bai aikata zunubin ba ne. Hasali ya inganta a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana farin ciki da bawansa idan ya tuba fiye da mutumin da yana tafiya a cikin daji da raƙuminsa a sahara, ba ruwa ba abinci. Raƙumin kuma ya tutsu da shi ya jefar da shi, ya gudu kuma da kayan abincinsa akan raƙumin. Aka bar shi a sararin subhana, daga yashi sai yashi. Ya kwanta yana jiran lokacin da zai mutu, tun da ba ruwa ba abinci, bai san hanya ba. Sai bacci ya kwashe shi.
Farkawar da zai yi daga baccin, sai ga wannan raƙumi nasa ya sake dawowa, ya tsaya a gabansa da ruwansa da abincinsa a kan raƙumin. Buɗar bakin wannan mutumin sai ce, "Allahumma anta abdi wa ana rabbuka." Ya Allah, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Wato aqra'a min shiddatil farah, yayi kasassar ba saboda tsaba farin ciki. To irin farin cikin da ya sa wannan mutumin ya wannan bambarma bai kai farin cikin da Ubangiji yake yi da bawa ba idan bawa da yana saba wa Allah ya zo ya tuba daga baya. Ya ko bayan Allah, mu ci gaba da tuba zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce to wa'annan da suka tuba suka yi imani, fa ulaika yadkhuluna aljanna, wa'annan su ne za su shiga aljanna, tauye musu wani abu ba. Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna. Sai Allah ya ce ya Allah.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب. إنه كان وعده مأتيا.
Allah ya ce jannatu adn, ai jannati iqamati, wato aljanna ta zama, aljanna da in ka shiga za ka zauna a ciki permanently, wato har abada ba nan da za ka fita. Kun ga bambanci tsakanin ni'imar duniya da ni'imar lahira. Ni'imar duniya ko ta tafi ta barka, ko kuma kai ka tafi ka barta. Da kana da kuɗi, ana harkoki cikin ni'ima da wadata, sai ka tsiyace, ka koma tsiya-tsiya. Kaga sai a barka da dogon labari. Duk sanda aka zauna ana taɗi ka ce ai da mun fantama, to yanzu ba, yanzu ana fantamawa. Kaga yanzu kuma dai sai dai la yusmin wala yughni min ju'i. Kaga kenan ni'ima tana iya me? Tana iya tafiya ta barka, ko kuma ka tafi ka barta. Ga kuɗin, ga dukiyar ka tara, sai aka ce ka mutu. To daga sanda ka mutu sai ne akwai wani abu da ya saura? Sai a ɗauke ka a je a kai rami, sauran dukiyar da ka bari kuma a yi ta fasali. Da an jefa ka cikin rami, Khalifa Umar ibn Abdul Aziz ya ce da za ka tona kabari bayan kwana 3 da binne gawa, da kaga abun mamaki. Kyakkyawan mutum da in ya shiga yake baka sha'awa, da an sa shi cikin kabari an binne ya ɗan yi kwanaki, idan aka tona maka kabari ba za ka iya kallon sa ba. Da san da yake duniya kuma abun ban sha'awa, in yi wanka ya shiga sutura an gan shi cikin kwarjini, amma yanzu an sa shi a cikin kabari. Kabari zafin bala'i yake da shi, saboda an toshe ko ina, ko ina a rufe shi. Ɗaki ne da ba window, ba taga, ba fanka balle air condition, ba tabarma, ba katifa, ba zanin gado, ba fulo, ba komi. Haka ake aje mutum a cikin shi. A ƙasa ake kwantar da ɗan adam. Da an kwana kaɗan sai ya kumbura saboda zafi, sai ya fashe. Ƙarshe sai ka ga wannan likafanin da yake da farisal ya koma jajawo. Ƙarshe sai ga cikinsa ya fashe, ƙwaƙwalwarsa ta fashe, ƙasa ta cinye naman bakinsa, ga haƙoransa a waje. Ƙasa ta cinye idanunsa, sai ramin ido kake gani abun ban tsoro. Sai tsutsotsi ne suke safa da marwa, su ratso ta ƙwaƙwalwarsa, su shigo ta tumbinsa, su zagaya, su sake komawa. Babu abin da zai iya wannan lokaci. A lokacin da za a buɗe maka irin wayannan mutane ka gansu, lawallaita minhum firaran wa lamulaita minhum ru'ba. Wallahi da gudu za ka yi, tsorita za ka yi, ba za ka iya zaunawa a ciki ba. Kabari kenan wanda za a ɗauki bawa a yi ne, a ɗauko bawa a sanya shi a ciki. Daga nan kuma sai ya ci gaba da zama. Duk dukiyarsa da gadonsa da komi ba a tafiya da shi. Ku kalli mutum in ya mutu, ko farar shadda ba a siya a masa likafani da ita. Ko ana yin likafani da farar shadda? Wai ta yi tsada, bai da gatan da za a sa masa wannan. Gashi fa miliyoniya ya bar dukiya da yawa, sai a ɗauki farin malti sai a je a naɗe shi da shi, shi kenan an riga an kammala. To yaya ka tafi ka bar me? Ka tafi ka bar dukiyar. Kai ba ma sai ka mutu ba, tsufa kawai yana iya maganin ka. Shekaru kawai idan aka nausa aka nausa, sai ka ga ka canja kala, ka zama abun tsoro. Sai ka ga mutum ƙaƙƙarfa, amma in tsufa ya kama shi, sai ka gan shi ya zo bakin lambatu da sanda, jikin yana ta rawa, yana so ya tsallaka lambatu, ya gagara tsallakawa. Tsufa ya ne, tsufa kawai ya yi shi. Abinci bai iya cin abinci mai daɗi, duk abincin da ke da maiko bai iya ci, bai iya. Da a samu kyakkyawar budurwa a aura masa, gara a samu ta tsohuwa wacce ta iya kunu, ta fi amfani. Ko ba haka ba? To ina jin daɗi ne? Ka tafi ka yi ne, ka bar shi. In mace ce da kyakkyawa a cikin ƙuruciya, son kowa ƙin wanda ya rasa. In tana tafiya bakin hanya, kaga 'yan acaɓa da 'yan karinatu da sauransu ana nema a yi karo. Amma idan shekaru suka bi ta kanta, wa shamsi wa duhaha, Wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, aka samu wal layli idza yaghshaha, ya mata yaghshaha. Za ta canza kala ko ba za ta canza ba? In ta cire dan kwalin, in ka kanta sai kai amai. In ta daga hannunta haka kuma sai ga wasu jijiyoyi a hannun, sai ka ce wasu electrician aka samu suka mata external wiring. An ta ji amar ɗiba ko ba ta ji amar ɗiba ba? To ita aljanna ba haka take ba, ita jannatu adn. Ita in ka shiga permanently, shi dan aljanna kullun yarinta yake karawa. Matarsa aljanna kullun tana ƙara yarinta da kyau ne. Bambancin aljanna da duniya ke. Allah ya ce ita wannan aljanna da ake dawama a ciki, wa'ada rahmanu ibadahu bil ghaibi. Wato da yake aljanna za a faɗa, sai aka kira Allah da sunan mai rahama, saboda harkar duka ta rahama ce. Sai aka ce wa'adar rahmanu, wacce mai rahama ya yi alkawarin ta gasuwa ibadahu, ga bayinsa. Allah ya sa muna cikin bayinsa masu samun wannan. Sai aka ce innahu, lalle shi Allah, kana wa'aduhu ma'atiya, wato alkawarinsa abun zankewa ne. Malamai suka ce an ce ma'atiya saboda wa'aduhu din aljanna ne. Kun ga aljanna ta zama al-maw'ud, to kasancewar al-maw'ud ne shi yasa aka ce ma'atiya, dan kai ne zaka je ka samu aljannar, ba zaka zauna ta zo inda kake ba ne. Wasu malamai ko suka ce a'a, da aka ce wa'adu ɗin nan ma'atiya ɗin nan bi ma'ana atiya, wato alƙawarin Allah mai zuwa ne. Allah ka tabbatar mana da wannan alƙawari. Amma sai Allah ya ce ibadahu, sai ya ce bil gaibi, wato matsala ce ta gaibi. Ko akwai wanda ya taba ganin aljanna a cikin mu? Allah ya ɓoye ta, babu wanda ya ganta. Imanin ka ne kawai zai sa ka yadda akwai ta, kai aiki dan ka same ta. In ko baka yadda akwai ta ba, to sai kai ta zama har Allah ya kai mu lahira. An gama ko ba gama ba? An gama. Amma Allah ya ɓoye ta domin ka yi aiki. Dan da a ce mutanen duniya sun ga aljanna, kowa zai bauta wa Allah. Wallahi inda a ce aljanna za a ɗauko koma menene na aljanna a kawo wannan duniya da muke ciki, wallahi kowa zai bi Allah, ba za a samu kafiri kwara ɗaya ba. To amma kuma Ubangiji ya riga ya halicci wutar jahannama, kuma ya ce sai ya sa bayi a ciki. To tunda sai ya sa bayi a ciki, ina za a samu su? Shi yasa da wutar da aljanna sai aka ɓoye ta, sai mun je can za mu gani. Sai dai Allah madaukin sarki ya maka bayanin wutar a cikin Qur'ani, ya maka bayanin aljannar a ina? A cikin Qur'ani. In ka yarda da Qur'ani littafin Allah ne, to sai ka yi aiki domin ka samu. Domin babu wani abu da ke aljanna wanda Alqur'ani mai girma bai maka bayanin ya yake ba. Qur'ani ya ba da full explanation, ya yi explaining din aljanna in detail, domin idan kai mai imani ne, ka yarda da Allah, ka bi Allah, ka samu aljanna. Duk abin da ka tambaya Alqur'ani mai girma na aljanna, Alqur'ani mai girma zai gaya maka. In ka ce Alqur'ani mai girma ginin aljanna ya yake, sai Qur'ani ya ce maka lakinin lazina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار.
Waye wannan alƙawari?
وعد الله.
Yana sabawa?
لا يخلف الله الميعاد.
Kana tambayar Qur'ani yana baka ansa. Ya ginin yake? Sai Allah ya ce maka lakinin lazina taqaw rabbahum, wa'inda suka kiyaye dokokin ubangijinsu, Allah ya ce lahum ghurafun, suna da gidaje upstairs. Aljanna ba flat, upstairs. Sai Allah ya ce min fawqiha ghurafun, saman wa'annan upstairs din kuma another upstairs. Kai ta up, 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 up. Ba magana down a cikin aljanna. Allah ka gafarta mana. Allah rama, je ka can cikin Suratul Furqan, dab da bakin boda. Allah ya ce wato sai sake bayani, har yanzu za a sake ba su aljanna, kuma har yanzu upstairs. Ka tuna ayar?
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
A takbir. Allah ya ce ulaika, wayannan suwa kenan? Yan aljanna. Allah ya ce yujzauna al-ghurfata, Za a sakanka musu da gidaje waɗanda suke upstairs, benaye za a sakanka musu da shi. Bima sabaru, saboda sun yi haƙuri a nan duniya. Sun yi haƙuri da sallah, sun yi haƙuri da azumi, sun yi haƙuri sun yi zakka, sun yi haƙuri sun je masallaci jam'i, sun yi haƙuri sun yi sallar asuba a jam'i. An ce masallaci yanzu sun fara cika da sallar asuba. Alamun matasa sun rungumi wa'azi da aka yi musu. Ku yi haƙuri ku yi ta zuwa sallah, ku ga sakamakon da Allah zai muku a lahira. Sun yi haƙuri sun bi iyayensu, sun yi haƙuri ga giya suna gani ba su sha ba, sun yi haƙuri ga su da kuɗi ga karuwai a gari ba su je sun yi zina ba, sun yi haƙuri akan abubuwa da yawa. Allah ya ce shi yasa muka sakanka musu da mai da gidaje waɗanda suke upstairs. Wa ya ba mu wannan labarin? A ina? A cikin Alƙur'ani mai girma. Idan ka tambayi Alƙur'ani mai girma ya ƙoraman aljanna suke, sai ce maka masalul jannati allati wu'ida lil
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Ya ƙoraman da suke?
فيها أنهار من ماء غير آسن.
Sannan?
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Sannan?
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Akwai sauran da
وأنهار من عسل مصفى.
Akwai fruit.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Ƙoraman ina? Anharun min ma'in gairi asin, ruwa ne wanda ba jirkitacce ba, bai gurɓata. Anharun min labanin, ƙorama ta nono, lam yataghayyar ta'amu, wanda baya tsami, ba irin nonon duniya ba da in ya kwana sai kumbura, musamman yanzu da ba wutar lantarki nan, da ya kwana sai a to shi da ɗansa ba canjawa. Wa anharu min khamrin, da ƙoramai na giya, lazzatin lisharibin, giyar kuma mai daɗi, ba irin ta duniya mai hamami da makaki da tukuki ba. Wa anharu min asalin musaffa, da kuma ƙoramai na ainihin wato zuma, zuma kuma tatacciya. Wa yake ba mu wannan labari? Idan ka ce giyar ya take, sai Qur'ani ya ce bai ba.
بيضاء لذة للشاربين.
Tana sa sambatu.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Sai Allah ya ce maka bai ba, ita giyar aljanna fara ce kal, ba irin ta duniya ba. Sannan lazzatin, tana da ɗanɗano, tana da daɗi, tana da taste, lisharibi ga masu sha. Giyar duniya ba ta da daɗi, ba wai zaƙi take da shi kamar Fanta ba, tana da tiriri ne da balbalin bala'i, kai dai sai an je wuta ne kawai yasa ake sha. Allah ka gafarta mana. Wai ba ya ba mu wannan labarin? Alƙur'ani mai girma shi ya ba mu wannan labarin. Idan ka tambayi Alƙur'ani mai girma yaya bishiyoyin aljanna suke, sai ya ce maka wa min dunihi ma jannatani.
ومن دونهما جنتان.
Yawa, yawa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
مدهامتان.
Yawa, mu je dai, mu je dai.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان.
Aha, mu je dai, mu je.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
To tambaye su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wa ya ba da wannan labarin? Ka ji bai da aka ce wato aljannar ma kashi kashi ne.
Bayan Allah ya ambaci wasu aljannatayya guda biyu da za a ba dan adam, sai Allah ya ce wa min dunihima, bayan waɗannan kuma jannata ne, akwai wasu aljannatayya guda biyu da za a ƙara mashi. Ya suke? Allah ya ce muduhammatan, wato akwai forest a ciki, akwai duhun bishiyoyi a ciki, wato itatuwa ne daban-daban masu yaya, wato wani duhuwa da wani surkukuki, amma duka na 'ya'yan itace masu amfani. Duka ina? A aljanna. Allah madaukin sarki ya ce fihi ma ainani nadhaqatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. Sai ce fihi ma fakihatun wa nakhlun wa rumman. Ga 'ya'yan itacen marmari, ga bishiyoyin dibino, ga bishiyoyin rumman, duka ina waɗannan suke? A cikin aljanna. Wa ba mu wannan labari? Alƙur'ani mai girma. Idan ka tambayi Alƙur'ani mai girma ka ce masa to yaya inuwa take a cikin gidan aljanna, sai ya ce maka wallazina amanu wa amilu salihati tuba lahum.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Malamai suka ce duba akwai bishiya a cikin gidan aljanna wacce wannan bishiyar inuwar ta kawai idan mutum ya hau doki sai ya shekara 70 bai fita daga ƙarƙashin inuwar bai na gudu. Bayan inuwar duniya wanda da in ka shimfiɗa tabar maka ƙarfe 10, in 12 ta sai rana ta iske ka, sai ka ja ka sake matsawa. A ina? A aljanna. In ka tambaya kujeru da furnitures na aljanna suke, sai Qur'ani ya ce maka muttaqiina fiha alal ara'ik.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Idan ka tambaya Alqur'ani mai girma ka ce wai to akwai juice a cikin aljanna, sai Qur'ani ya ce maka na'am, innal abrara yashrabuna min ka'sin.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Kafura babu shi a duniya
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Ka ce banda wannan akwai wani, sai mu ce ma wa yusqawna fiha ka'san.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Banda wannan fa?
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Ka ce akwai wani, sai mu ce wa mizajuhu.
ومزاجه من تسنيم.
Suwa za su sha da
عينا يشرب بها
المقربون. Wannan duk wasu juice juice ne a aljanna da babu su a duniya, sai Allah ya kai mu. Kai Allah ka gafarta mana. Wata kila ko ta mata ka tana ta baka wahala, wata yar duk nono, to ya haƙuri, Allah zai baka da aljanna. Allah ba Qur'ani bai faɗa ba, ya ce wa hurul ain.
وحور عين.
Yaya suke?
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Wato Allah ya ce wa hurul ain, akwai kyawun yan mata, idan nasu aka siffanta. Bayan suna da manyan-manyan idanu, inda fari yake a idon fari ne kal, inda bakin yake baki ne wuri. Kawai ka samu wata idanunta kamar na zakara, amma ta ana ka tafi. Qur'ani sai ce ka amsalin lu'lu'il maknun, wato kamar lu'lu'u ne wanda aka ɓoye, domin mace ba a so ta zama mai zafin nama da hanzari sosai. In ta zama mai zafin nama da hanzari ta samu matsala. Yara ƙanana su ake so zama masu zafin nama da hanzari, amma mace ana so ta zama wata 'yar raguwa-raguwa, 'yar sakaliya sakaliya haka, 'yar kwalisa kwalisa haka. Idan ka kira ta sai ka jira minti 2 sannan ta iso. To wannan sai mu ce aka murna. Amma in ka samu mai zafin nama, da ka ce Talatu, na'am, dikir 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 shi yasa aka ce in ka gansu zaka ɗauka me? Zaka ɗauka lu'u-lu'u ne, wato maknun wanda aka ɓoye. Idan ka tambaya 'yan mata ne su ko zaurawa ne su, sai Qur'ani ya ce maka fihinna qasiratu ɗarfi.
فيهن
Mu je alarama, mu je alarama.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Idan ka ce ya kyansu yake, sai a ce ka annahunna.
كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Idan ka ce ya halin su yake, sai a ce fihinna khairatu.
فيهن خيرات حسان.
Na sai aka ce me?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Idan ka ce suna kallon mazaje a waje, sai mu ce hurun maqasuratu.
حور في الخيام.
Sai Allah ya ce mai alarama.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Duk ina muka samu wannan information ne? To amma mun ga aljanna, amma baka ga kaman ka dan ganta hakan nan ba. Wa'ada rahmanu ibadahu bil ghaib. Allah mai rahama ya yi alƙawarin ta ga bayinsa, amma sai koyi ta. Idan kana da imani, sai kai imani ka bauta wa Allah. Kai, Allah ka gafarta mana. Allah ka sa muna cikin masu tafiya wannan aljanna. Ya Allah, mun yi imani da ita, ka ba mu aiki ikon yin aiki domin mu same ta. To sai Allah ya ce innahu kana wa'aduhu ma'tiya. Sai Allah ya ce mai Allah
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Allah ya ce yan aljanna idan sun shiga aljanna, la yasma'una fiha lagawan.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Wa lahum rizquhum.
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Allah ya ce la yasma'una fiha lagawan, wato ba sa jin yasasshiyar magana aljanna. Duk magana da za a faɗa ta baka haushi mara amfani, ba za ka ji ta aljanna ba. Shi yasa shi dan aljanna daga sanda ya taka kafarsa cikin aljanna, to a bashi haushi an gama har abada, ba abin da zai bata masa rai. Magana da za ta bata maka rai ma ba za ka ji ta ba. Me yan aljanna za su ji? Illa salama, sai dai salama kawai za su rinka ci, kalma ta aminci kaɗai za su ji. Yan aljanna abin da suke ji a cikin aljanna, daga sallamar mala'iku sai tasbihin annabawa da mala'iku, sai waƙar 'yan matan aljanna, sai iska tana ɗan kaɗa bishiyoyin aljanna suna motsi, motsin ganyen bishiyoyin aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya hukunta wa 'yan aljanna mutuwa, da daɗin sautin zai sa su mutu. Idan iska kawai ta kaɗa bishiyar aljanna, in ta ɗan yi wani rangaji hakan nan, sai wani ɗan sauti na ganyen sai ya taso saboda zaƙin sautin. Da a ce ɗan aljanna zai iya mutuwa, da ya mutu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan matan aljanna in suna waƙa, saboda daɗin muryarsu da zaƙin muryar da test na muryar, da ɗan aljanna zai iya mutuwa, to da daɗi ya kashe shi. La yasma'una fiha lagawan illa salama kenan. Allah ya ce wa lahum rizquhum fiha, wato ana kawo musu abincinsu a cikin aljanna bukuratan, wato wahashiya, safiya da maraice. Ana akwai tambaya guda biyu. Tambaya ta farko, menene abincin yan aljanna? Tunda an ce ana kawo musu abincin su, walahum rizquhum fiha, me dan aljanna yake ci? Masara yake ci a aljanna, ko shinkafa yake ci, ko dawa, ko gero, ko alkama, ko ibiru? Ana rama je ka suratul waqi'a, ga musu abincin yan aljanna. Wa fakihati.
وفاكهة مما يتخيرون.
Akwai dan farfesu haka.
ولحم طير مما يشتهون.
Allah ya ce wa fakihatin, akwai ƴaƴan bishiya irin na aljanna, mimma ya takhayyaru. Dan aljanna za a bashi zaɓi, irin ɗan itacen da yake buƙata shine wanda zai ci a cikin aljanna. Wa fakihatin mimma ya takhayyaru. Sai Allah ya ce wa lahmi tayr, akwai naman tsuntsaye. Ko naman akuya ba a ci a aljanna, saboda naman babban dabba yana da tauri. Sai naman tsuntsaye shine abincin yan aljanna. Wa lahmi tayr. Allah ya ce naman tsuntsayen kuma mimma yashtahun, irin wanda yan aljanna ke marmari. In farfesu kake so akwai, in soyayyen nama kake so akwai, idan pepper chicken akwai, idan yadda kake so haka za a sarrafa shi. Shine wato wala hannun tsayin. Sai aka ce me? Mimma yashtahun, irin wanda yan aljanna ke marmari. To sai aka ce wala hum rizquhum fiha bukratan wa ashiya.
Yanzu mun ji menene abincin yan aljanna. To sai aka ce za a kawo musu shi da safiya, za a kawo musu shi da maraice. A to ana samun safiya da maraice idan ba dare da rana? To kenan aljanna akwai dare akwai rana, shi yasa aka ce safiya da maraice. Malamai suka ce a ba akwai dare da rana a cikin aljanna ba ne. A aljanna ba dare, a aljanna ba rana a aljanna. Dan Qur'ani ya ce la yarawna fiha shamsan.
لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
To tunda ba dare a aljanna ba rana a aljanna, to ya aka ce bukratan wa ashiya? Malamai suka ce sun yi maganganu da dama a nan. Wasu suka ce bukratan wa ashiya wato an kirdada da lokatai na duniya ne. Larabawa abinci biyu shi suka fi ba muhimmanci: abincin safe wato algada, da abincin yamma al'asha. Su ne abincin da Larabawa suka fi ba muhimmanci. Bisa wannan ne sai aka yi musu magana da abin da suka sani, aka ce wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Wasu malamai suka ce a aljanna da yake kowane lokaci haske ne, to akwai yadda za su iya gane lokacin da ake ciwo safiyar aljanna da lokacin da ake ciwo maraicen aljanna, ba tare da an samu rana ba, ba tare da an samu dare ba. Shine akwai lokacin da za su ga an ɗage hijabi a aljanna, to sun san lokacin wato rana ne. Sanda za a sake hijabi sun san lokacin dare ne. Sanda mala'iku ke kukkulle manya-manyan gate na aljanna sun san lokacin dare kenan. Sanda ake buɗe manya-manyan gate na aljanna sun san lokacin rana ne. Da wasu alamu na wasu harkoki da hada-hada da ke gudana aljanna suke ganewa. Sai aka ce wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Sai Allah ya ce mai alarama.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah ya ce tilkal jannatu, wannan fa ita ce aljanna, wancanan ka ita ce aljanna, allati nurithu min ibadina, wacce za mu gadar da ita ga wasu daga cikin bayinmu. Allah ka sa muna cikin bayin da za a gadar da ita. Ba a ce za a ba su sadakarta ko za a ba su kyauta ba ko za a ba su aro ko haya, sai aka ce za a gadar musu da ita. Domin abin da ka mallaka ta hanyar gado ya fi komai zama cikakkiyar mallaka. A ce abu ka gada, to an riga an gama, ko ba haka ba? Shi yasa sai aka ce za a yi musu me? Za a gadar musu da ita, domin a nuna maka za a ba su ita ne a matsayin cikar mallaka. Domin gado shine baya tashi. Idan kyauta aka ce an baka, idan ba a yi hauzi ba ana iya yankawa ta tashi, ko ba haka ba? Idan aro aka baka yana iya tashi ko bai tashi? In sai ya kai da kuɗi, in ta rikice ba sai a dama da kuɗin ka ba ta rikice. To amma abin da ka gada shi gado baya tashi. In dai mahaifinka ya mutu ya bar maka abu a matsayin gado, ka same shi da sunan gado, halattaccen gado, to mallaka ka ce, ba za a ce an yanka ta tashi ba. Shi yasa aka ce nurithu min ibadina. Amma su wane ne za a ba aljannar nan? Sai Allah ya ce man kana taqiya, sai wanda ya kasance mai takawa shine wanda za a ba aljanna. Me ake cewa takawa? Shine bin dokokin Allah, misalta abubuwan da Allah ya ba da umarni, ka iya ƙoƙarin ka gwargwadon hali ka aikata, sannan ka nisanci dukkan abin da Allah ya hani. To idan kai wannan ka zama mai me? Ka zama mai takawa. Masu takawa masu kiyaye dokokin Allah, inda Allah yake so ya gansu ya gansu a wurin, inda Allah bai so ya gansu ba su je wurin ba. Abinda Allah yake so su yi sun yi, abin da Allah yake su bari sun bari. Wayannan su ne masu takawa. Alkur'ani mai girma a ayoyi da yawa ya tabbatar mana da masu takawa suna cikin aljanna. Ana rama a cikin suratul Zariyat ya ce innal muttaqina.
إن المتقين في جنات وعيون.
To je ka cikin suratul Tur sai sake cewa innal muttaqina.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Je ka suratul Amma sai ya ce innal lil muttaqina.
إن للمتقين مفازا.
Je ka suratul Qalam sai ya ce innal lil muttaqina inda rabbihim.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
To tsallaka je ka cikin suratul Qamar sai Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar.
إن المتقين في جنات ونهر.
A ina?
في مقعد صدق عند مليك
Muqtadir. Wannan ayoyin alƙawarin me suka yi wa 'yan aljanna? Su aka yi wa alƙawarin aljanna? Masu takawa. Allah ya ce innal muttaqina fi jannati. Lalle masu takawa suna cikin aljannatayya. Allah ya ce wa uyun, da kuma mare-mare ruwa a ciki.
A suratul Tur sai ce innal muttaqina fi jannati, lalle masu takawa suna cikin aljannatayya. Sai ya ce wa na'im, da ni'ima. A suratul Qamar sai ya ce innal muttaqina, lalle masu takawa, fi jannati, suna cikin inda. Suratul Qamar ya ce innal muttaqina, lalle masu takawa, fi jannati, suna cikin aljanna. Sai ya ce wa nahar, da koramai. A cikin suratul Qalam sai ya ce innal lil muttaqina inda rabbihim, lalle masu takawa suna da shi a wajen ubangijinsu. Me suke da shi a wajen ubangijinsu? Jannatun na'im, aljannatayya na ni'ima. A cikin suratul Naba sai ya ce inna lil muttaqina mafaza, lalle ga masu takawa akwai mafaza. To ai ba za su gane menene mafaza ba. Faɗa musu menene mafaza.
حدائق وأعنابا.
Da me?
وكواعب أترابا.
Da me?
وكأسا دهاقا.
Ci gaba da.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Sai Allah ya ce me?
جزاء من ربك عطاء حسابا.
A takbir. Kun ji mafaza, Allah ya fassara ta ko bai fassara ta ba? Allah ya ce hada'ika, wasu gonaki ne da wasu irin lambuna, wa a'naba, ga lambuna cike da bishiyoyi na grape, bishiyoyi na inabi a cikin wayannan lambuna ne. Allah ya ce wa kawa'iba, akwai kuma 'yan mata a ciki, atraba, masu tsarar juna. Aljanna ba uwar gida ba amarya, da uwar gida da amarya da ta tsakiya mustawiyatun fi sinni, wato lokaci ɗaya gaba ɗaya Allah ya halicce su kun. Shi yasa ba magana wannan ita ce uwar gida, wannan ita ce uwar gulma, wannan. Da Allah ka gafarta mana. Allah ka sa muna cikin masu samun aljanna. To shine Allah ya ce nurithu min ibadina man kana taqiya. Muna gadar da wannan aljanna ga bayinmu, amma wasu bayin namu masu takawa. Ya ku bayin Allah, mai ƙoƙari mu kiyaye dokokin Allah. Duk abin da aka ce maka Allah yana so, to ka iya ƙoƙarin ka ka aikata. Abin da Allah bai so, ka iya ƙoƙarin ka ka bari. To sai ka zama cikin masu shiga aljanna a ranar tashin alkiyama. Kiyama nan ba sai kaga kamar wai ana dadewa, ba haka ba ne. Wallahi kamin ka ankara, wata rana duk taron mu nan muna tsaye gaban Allah maɗaukaki sai. Lokaci ne da lokacin ya zo shikenan. Yadda ka ga jiya baka sanya yau za ta zo ba, ga ta zo, ko ba haka ba? To haka kiyama ma, haka kawai zaka buɗe ido, kamar yadda ka ga yau ɗin nan baka sanya take ba, gata. To haka kiyama ma wata ran kawai sai ka buɗe ido ka ga gata. Sai Allah madaukakin sarki ya ce biya gaba.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Malamai sun yi magana kamar guda biyu a sanadiyar, wato akan dalilin saukar wannan aya. Wato magana ta farko, an samu shakuwa tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mala'ika Jibril. Wato akwai, wato an samu shakuwa sosai, saboda mala'ika Jibril shi ke kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Wani lokaci ya zo masa a siffar mala'ika, wani lokaci ya zo masa a siffar mutum. In zai zo masa a siffar mutum, ya fi zuwa da siffar wani sahabi da ake cewa Dihiyatul Kalbi. Hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taba ganin wanda ya kama da mala'ika Jibril ba kamar Dihiyatul Kalbi. Ya yi kama da mala'ika Jibril, sahabi ne. Kamar yadda akwai sahabin da ya kama da Dujal. Abin nan, Abdul Uzza ibn Qudun. Annabi ya ce ban ga wanda ya kama da Dujal ba kamar shi, da ya ga Dujal a mafarki ya ce ya yi kama da Ibn Qudun. Ibn Qudun yana zaune aka yi wannan magana. Ya ce ya Rasulallah, yanzu na yi kama da Dujal? Annabi ya ce ƙwarai kun yi kama. Ya ce a yadurruni shibhuhu ya Rasulallah? Kama da ne da shi zai cutar da ni ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya ce a kama da kuka da shi ba zai cutar da kai ba. Anta muslimun wa huwa kafirun. Kai musulmi ne, shi kafiri ne, to kamar da kuka yi wannan ba matsala ba ce. Shi yasa kar ka damu da an ce ka yi kama, in ka yi kama da wani arni haka, kamar ka yi kama da Bush.
Ni wannan shakuwa da ke tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril. Wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibril, ya ce ma mana aka an tazura na akthara mimma tazura. Me ya hana Jibril ka rinka kawo mana ziyara fiye da kake zuwa? Ina so ka rinka yawan ziyarta ta. Me zai hana ka ƙara yawan ziyarta ta da kake yi? Mala'ika Jibril ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ya ce wallahi yadda kake so in zo wajen ka to na fi ka shauƙin in zo inda kake. Ya ce walakin ne abdun ma'amur, sai dai ni bawa ne wanda ke bin umarni. Ba dama in ce zan zo sai in Allah ya ce in zo. Ban isa kawai haka raɗin kai da in kamo hanya in zo ba, sai idan Allah ne ya umarce ni sannan zan zo. To sai aka saukar da wannan aya cewa ma natanazzalu illa bi amri rabbi. Mu mala'iku ba ma saukowa nan duniya sai da umarnin Ubangijinka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kamar ansa ce da Allah ya ba mala'ika Jibril ya bawa, ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce lahu ma baina aidina wa ma khalfana. Abin da ke gabanmu, wato abin da ke gabanmu shine abin da zai faru nan gaba har zuwa ranar tashin alkiyama. To duka Allah ne san yadda yake kuma shi ya tsara. Abin da ya faru a can baya shine wa ma khalfana. To shi ma duka yadda Allah ya tsara ya program ɗin haka abin ya faru. Shine lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma kana rabbuka nasiya, kuma Ubangijinka bai zama mai mantuwa ba. Wannan shine magana ta farko da malamai suke akan me dalilin saukar wannan aya. Magana ta biyu, an samu lokacin da Jibril ya daɗe bai zo ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ba. Wasu malamai suka ce kwana 12, wasu malamai suka ce kwana 40. Mala'ika Jibril bai zo jama'a ba, bai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wahayi ba. Wannan ya sa kafirai kuma sai aka fara tsugunita shi da yan gutsuri tsoma haka da yan gulma, ana cewa ah, dama ƙarya yake yi. To ya ce Allah ne yake kawo masa wahayi. Ta ya kaji kwanan nan shiru. To Allah ne yake kawo masa wahayi ma, to yanzu Allah ya yi watsi da shi, ba shi ke na zo na lafiya ba. Su ake faɗin wannan magana? Kafirai. To wannan sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shauƙinsa da damuwarsa da zaƙuwarsa na Jibril ya zo, wato sai ta ƙaruwa. A lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi bayan kwana 12 ko kuma bayan kwana 40, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril, ka daɗe baka zo ba har sai da muka yi ta shauƙin mu ganka. Sai Jibril ya ce ya Rasulullah, na fi ka shauƙin in zo, Allah ne bai turo ni ba shi yasa baka gani ba. Kenan idan muka ɗauki wannan fassarar, wannan ayar tana da alaƙa da suratul Duha wacce aka saukar, inda Allah yake cewa ma wadda aka rabbuka wa ma qala. To wannan ayar tana da alaƙa da waccan ayar kenan. To shine sai Allah madaukin sarki ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbi lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma kana rabbuka nasiya. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai gaba.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Allah ya ce rabbi samawati, ubangijin samai, wal ardi da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Kenan yadda Allah shine Allah a sama kuma shine Allah a ƙasa kuma shine Allah a tsakanin sama da ƙasa, shine mai renon su, shine mai ba su tarbiyya, shine mai kula da su, shine ma'anan kalmar rabbu. Ma'anan kalmar rabbu kamar yadda uwa ke renon ɗanta, haka Allah ke renon duk abin da ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa da wanda ke cikin duniyar nan tamu. Duk taron mu na babu wanda Allah bai san da zaman shi ba. Duk abin da ka ci Allah ya sani shi ya turo maka. Duk abin da ka sha Allah ya sani shi ya turo maka. Iskar da ka shaka Allah ya sani shi ya turo maka. Haka mutanen duniya gaba ɗaya, da dabbobin duniya, da ƙwarin duniya, da tsirran duniya, da tsuntsayen duniya, da mala'iku da ke sama, da aljanu, da komi da komai duka, haka Allah yake lura da su gaba ɗaya su. Shi yasa Allah bai bacci. Da Allah zai bacci na saƙon ɗaya, da saman bakwai da ƙasan bakwai ta ruguje gaba ɗaya. Shi yasa shi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wato gengedi ma bai ɗauka shi balle a zo magana bacci, saboda shi ke tarbiyyar abin da ke sama da ƙasa. Idan ka gane girman Allah, wajen wa za ka koma? Sai ka koma wajen Allah. Idan baka san girman Allah ba, to nan ne za ka yi ta bilimbituwa akan hanya, saboda baka gane matsayin Allah Maɗaukakin sarki ba. Wallahi kun ga bishiyoyin da ke duniyar nan, duk ganyen bishiyar da kaga ya bushe ya tsinke ya faɗo ƙasa, Kamin ya bushe Allah ya san da shi, ya san ran da zai bushe, ya san ran da zai tsinko, ya san san da zai faɗo. Kuma da Allah wa ke da wannan iko? Allah ya ce to in shi kadai ke da wannan siffar, to kai kuma fa'budhu, to ka bauta wa Allah ne shi kadai. Wastabir li ibadatihi, kuma kai iya ƙoƙarin ka, ka daure ka cije akan bauta wa Allah. Saboda bautar Allah tana da wahala, ba kamar aikin gwamnati ba ne da ƙarshen wata za a baka salari. In ka ji shiru shiru aka yi wata 2 ko 3 ka tafi strike ka fara yajin aiki, ko ba ka ke ba? To amma bautar Allah fa sai kai ta yi a ce sai an je can, gobe ka ƙara a ce can can. To can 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 ɗin nan fa baka daure ba sai ka kasare akan hanya. Shi yasa sai ka ga mutum a ce ai da yana da ƙoƙari. Ai da an ce da kana da ƙoƙari ai ka samu matsala. Kana da ƙoƙari amma da. To yanzu ba kaga suna wata ƙofa a Kano ka buga. Da ban gane da ba. Baka ji abin da Malam Hariri ya faɗa ba? Ya ce wakiltu lil kalli kama kala li ala wafa'il kaili aw baksihi wa lam ukhassirhu wa sharrul wara man yawmuhu akhsaru min amsihi wa la turajjil wudda fi man yara innaka muhtajun ila falsihi. Yace wa sharrul wara, mafi sharri a cikin talikai, man yawmuhu shine wanda yau ɗinsa akhsaru min amsihi tafi jiyansa lalacewa. Yau ka fi lalacewa to ka buga ka shiga matsala. Ana so yau ɗinka tafi jiyanka kyau, ko ba yadda ake so kenan ba? Amma da kana sallar jami'i amma yanzu ka daina. Da duk inda za a yi wa'azi kana wurin, wani ana taɗi ya ce wa'azi habba ai da ina ai tun izala tana da zafi zafi, ai ina ai duk wai duk ƙasa ba inda ba zagaye da wa'azi ba, to yanzu ba ya ce eh to yanzu kan billahi lazi ba. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon cijewa da daurewa. Kullum ka rinka assessing ɗin kanka, ka ga gaba aka ci ko baya aka ci. Idan ka ga ka ci baya addini sosai ka dawo ka gyara. Kullum ka rinka assessing, jiya sallar nafila nawa kai, to yau sai kai ƙoƙarin karawa. Idan ya zama jiya ka yi raka'a biyu ka gagare yin ko ɗaya, to an samu matsala. Jiya ka yi huɗu yau ka yi biyu, an samu matsala. Akalla idan baka wuce jiya ba to ka maintaining standard. Akwai abin da ake cewa keep it up, to akwai buƙatar ka keeping ɗinta up. Ka yi baya, kada ka yi da wannan. Kullum ka rinka assessing ɗin kanka, ka rinka assessing ɗin ibadarka. Shi yasa Allah ya ce fa'budhu wastabir li ibadati. Ka bauta wa Allah madaukin sarki kuma ka cije ka daure akan bautar Allah madaukin sarki. Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya. Allah nan da aka ce ka bauta mashi, ka taba ganin wani tamka ka mashi? Ka taba ganin wani mai yin aiki irin aikin Allah? Samiyya bi ma'ana annasir. Ka taba ganin wani tamka, wani wanda yake kini ga Allah madaukakin sarki? Babu wani wanda yake kini ga Allah madaukakin sarki, saboda babu mai siffa irin ta Allah madaukakin sarki. Dukkan duniya gaba ɗaya bayinsa ne, dukkan duniya gaba ɗaya fakirai ne, shine mawadaci. Ko ba shine mawadaci ba? Duk duniya ba wanda bai da buƙata a wajen Allah. In kansila ne yana da buƙata ko bai da buƙata? Akalla ya samu shiga wajen honorable chairman, a ɗan ƙara buɗa masa, ya ɗan ƙara babbajewa. In ɗan kasuwa ne duk jarinsa yana so ya wuce wuri, ko ba haka ba? Idan chairman na local government ne, watakila gwamna yake so ya zama. Idan gwamna ne, watakila yana son ya zama shugaban ƙasa. In ya zama shugaban ƙasan kuma sai ya ce ta zarce. In ta zarce kuma sai ya ce ta dawwama. Ko ba haka da mai kalmar sai hula ba? Daga kurkuku Allah ya ciro shi ya bashi shugaban ƙasa, amma da ya hau sai ya ce me? Ta zarce. Da ta zarcen kuma sai ya sake cewa me? Al'ada ta ɗan adam ke. In yana da mata ɗaya ce bari ya ƙaro su zama biyu. In biyu ya ce ya ƙaro su zama uku. In uku ya ce ya ƙaro su zama huɗu. In sun kai huɗu ya ce to ya sabuwar mota tunda ba zai yi sabuwar mata ba. Shi ɗan adam kullum cikin buƙata yake, ba wanda bai da buƙata. Amma a wajen wane da suke da buƙata duka? A wajen Allah madaukin sarki. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
Wane ne mawadaci ya rama?
والله هو الغني الحميد.
In ya ga dama ya zai da mu gaba ɗaya?
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Akwai wahala a wajensa?
وما
Ganiyul hamid. Allah shi kaɗai ne mawadaci godadde. Wasu malamai suka ce hal ta'lamu lahu samiya, shin ka taɓa jin takwaran Allah? Allah ka taɓa jin masa takwara? Ka taɓa jin mai suna Allah? A ana iya samu wani ya ce shi ma mai rahama ne, ko ya ce shi ma rabu ne, ko ya ce shi ma ilahu ne, ya yi shishigi. Amma har yanzu ba taɓa samu wanda ya shishigi ya ce sunansa Allahu ba. Ko kun taɓa ji? Har kafircin Fir'auna ya taɓa cewa shine Allahu? Hamana ya ce shine Allahu? Duk kafircin arnan duniya ba taɓa samun kafirin da kangarewarsa ta kai ya ce shi yau sunan shi Allah ba. Ba taɓa samun wanda ya kira kanshi da Allah ba. Hatta gumakan Larabawan zamanin jahiliya an samu Lata, an samu Uzza, an samu Manata, an samu Hubal, an samu wane ne, an samu wacece, an samu, an samu. Amma ba taɓa samun gunkin da aka ce sunan shi Allahu ba, ba taɓa samu ba. Shi ne hal ta'lamu lahu. In ka ce ƙarya nake, sawa kanka sunan ka ga za a kwana lafiya ko za a kwana cikin bala'i. Da Allah ka gafarta mana. Yan uwa, lokaci yayi, a nan gurin za mu takaita. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah jama'a su saurara, mun samu bayani daga NTA kan yadda program ɗin ke gudana a can. Yanzu sun ba da tabbacin cewa insha Allah kullum wannan tafsir da ake sawa na Savannah Bank a NTA zai tafi 11:30 a kullum insha Allah na safe. Sannan kada a manta, wannan karatu na zuwa ƙarfe 10 na safe a Rima Radio. RTV kuma suna wasawa sau biyu, ƙarfe 4 na la'asar da kuma 10 na dare. Yadda muke na a yanzu nan, tafsirin malam na nan na gudana a RTV 10 zuwa 11. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya alkhairantar da mu. Allah shiga ta mana, akwai tambaya ta buƙatar addu'a lokacin shan ruwa. Wace addu'a ce ta dace lokacin buɗe baki?
Lokacin buɗe baki akwai addu'o'i da yawa, duk wacce ka haddace kawai sai ka yi ta. Suna nan da yawa da sigogi da yawa. Ka samu malamai duk sigar da aka koya maka. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu. Da dai sauran addu'o'i, zahaba zama'u wa talatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Da sauran addu'o'i duk sigar da kai ya kawai ta Allah ya karɓa. In baka riƙe ko da ba, ambaci sunan Allah, ka yi bismillah. Ko akwai abin da kake so Allah ya baka, sai ka ga masa, ka ce Allah karo da kaza, sai ka fara.
A nan muke takaitawa da nake gayyata babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, a Malam Usman da Bagin Ardo, ya zo ya rufe mana da addu'a. Allah shiga ta malam. Akwai yan uwan da suka aiko suna da bukatoci daban-daban.
Za mu yi salati